Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 36. Karan tafiya da suka ji yasa da sauri Luba ta sake ta, ta share idanuwanta tare da zama kan kujera. Ta saukar da idanuwanta kasa kamar zai fita, sai kuma ya go haɗa ido suka yi da Rahima. Babu alamun wasa kan fuskar shi ya nuna mata Luba da ta zauna tana share fuskar ta. Har yanzu ya ce, "Say sorry, apologize." Da sauri duk suka ɗaga kai suka kalli Samir da suka je yi magana. Kallon Luba ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ya Samir, ita ne fa ta fara tsokana na." Bai ce mata komai ba, ya zuba mata wani mugun kallo. Da sauri ta ɗauka kai ta kalli Luban ta ce, "Ya haƙuri." Murmushi Luba ta yi a kunyace ganin Samir, ta ce, "Ya wuce." Dan murmushi Samir ya kalli Saddiqa, ganin ita ce mai hankalin, ya ce, "I'm going to the office, zan dawo kafin ku dawo." A tare dukkan su ukun banda Rahima har da Luba suka ce, "Sai ka dawo ya Samir." Gyaɗa musu kai yayi ya wuce ya fita. Dariya Saddiqa ta yi, ta tashi ta kalli Rahima ta ce, "Mu je mu ɗauko plate mu ci abinci, ba mu yi breakfast ba fa." Washe baki ta yi ta balla ma Luba harara. Suka yi kicin tare da Saddiqa suka kwaso plate suka fito. Pepper soup ta ɗebo ta dawo falo ta fara ci. Ita kuma Luba ta ɗebo rice da stew da ƙaton cikin tana ci. Sai da Rahima ta shanye pepper soup ɗin da ta tas, sannan ta tashi ta zo kamar za ta wuce, ta dumbuzo naman Luba ta arce a guje, ta yi sama a guje. Luba ta bi ta ce, "Wallahi ki bani kayana." Tsaki Saddiqa ta yi don ta gaji da raba su. Zina uwar ziga ta ɗaga murya ta ce, "Kar ki raga mata Luba, ki karairaya ta." Kukan Rahima suka ji daga sama, sai ga Luba riƙe da namanta tana dariya. Siddiqa ya kalle ta cikin fushi ta ce, "Sai na faɗa ma Abba tunda biye ma auta kike kuna hauka." Zama ta yi kaman za ta kuka ta ce, "Ita fa ta fara ai." Sadiqa bata ce mata komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Ofis ɗin shi ya shigo yana ƙoƙarin buɗe ofis ɗin shi da ID ɗin shi, wani soja ya zo ya sara mai ya ce, "Sir Marshal na kiran ka." Fasa buɗe ofis ɗin yayi ofis ɗin Marshal. Shiga ofis ɗin yayi tare da sara mai sai kame. Murmushi Marshal ya ce, "Me kake yi a ofis, ango?" Kasa magana Samir yayi, ƙannen shi duk sun gama baza shi a duniya. Murmushi Marshal yayi ya mika mai wani envelope ya ce, "Ga wannan gifts ina kenan, sannan ka bar mana ofis ɗinmu, mun baka hutun kwana 30, a je a sha amarci lafiya, bye bye." Marshal ya faɗa cike da tsokana yana kallon fuskan shi a kunyace. Samir ya ɗan murmushi ya ce, "Thank you, sir." Yana mai kai Marshal ya ce, "Oya, bye bye." Na ce, "Don't keep madam waiting." Juyawa da sauri Samir ya fita daga ofis ɗin, ya sauka ƙasa a wajen motar shi, wacce ya gani jingine da motar shi yasa ya ɗaure fuska ya wuce ya zagaya ya buɗe motar ya shiga. Da sauri ta zo ta wajen ta riƙe ƙofar kamar za ta yi kuka ta ce, "Wait, Lieutenant, please." Tsayawa ba tare da ya kalle ta ba. A hankali ta ce, "Na ji an ce kai aure." Ki ya soka a mota ya ce, "An irin tambayan nan naki da na matsala da na haka, me kina da matsala da hakan ne?" Girgiza mai kai Aliya tai wani ban tausayi ta ce, "Come all the way here just to say congratulations, a gaida madam." Yana mata kai yayi kawai ba tare da ya amsa ta ba. Ya ja motar da sauri ta saki ƙofar ya maida ya rufe abin shi. Shi fa mutum ne da in bai so bai so. Aliya kuma ta kasa gane hakan. Gida ya je duk da Ummi bata kula shi ba. Haka ya karaci zaman shi a gidan, ya bar gidan around 5 tun da yayi fakin yake jin hayaniya. Girgiza kai yayi cike da takaici ya wuce cikin buɗe ƙofa yayi a hankali. Hakan yasa duk suka yi shiru. Rahima na share hawaye, tana ganin shi ta nemi waje ta zauna. Gaishe shi dukkan suka yi. Sadiqa ta ce, "Za mu tafiya Samir, yamma ta yi." Murmushi ya sakan mata, ita kaɗai ne mai hankalin cikin su. Ya ciro kuɗi daga aljihun shi ya mika mata. Kin karfa ta yi, ya mata mugun kallo ya harare ta ya ce, "Thanks for coming, mu je na sa a maida ku gida." Da sauri ta ce, "A'a wallahi, Bala direba ya kira ni, yana waje wai yana jiran mu." Yana mai kai ya kalli su Zina da ke kallon shi ya ɗaga musu hannu ya ce, "Bye." Washe baki suka yi suka ce, "Bye ya Samir." Suka yi hanyar fita. Fashewa da kuka Rahima ta yi ta tashi za ta bi su, don duk maganan nan da ake tana zaune ganin za ta fitar da ɗan rigan jikinta iya gwiwa yasa Samir ya kira ta ba wasa. Rahima da sauri ta jiyo, "Je ki ɗau hijab." Wani irin murmushi Sadiqa ta yi a ranta ta ce, "Alhamdulillah, finally Rahima ta auri wanda zai gyara ta." Jiyawa ta yi da gudu ta sama, Samir biye da ita. Ɗakin ta ta shiga ta ɗauko hijabinta ta saka, sannan ta sauka ƙasa da gudu tana kuka har gate ta rako su tana musu bye bye tana kuka. Luba dariyar mugunta ta dinga mata. Dama dama Zinatu ma ta ɗan ji tausayinta, ko ba komai akwai soyayya a tsakanin su. Rashin kunyar ta dama ke sa su ji suna jin haushinta. Sai da ta ga sun ɓace sannan ta juyo ta dawo ciki tana ƙwalla, ta sama ɗakin ta ta shiga ta kwanta. Sai da ta ji ana kiran magrib sannan ta tashi ta shiga bayi. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tawul, ta shirya tsaf, ta sa wata rigar baccinta da ya tsaya mata a gwiwa, yana da tsako on each side. Jin cikin tana ciwo yasa ta ɗau magani ta sha, ta kwanta ta lumshe ido. She is bored and lonely. Ba ta da waya, ba ma ta san wace duniya wayar ta yake ba. Babu abin da ke mata daɗi. Ga ta nan ga ta nan ne in har tana tare da Momi. Ba a taɓa ji ta yi ciwon mara ba. Da zaran za ta fara, Momi ke bata tramadol da sauran ƙwayoyi, ciwon ya ɓace ɓat.
Limshe ido ce ta gyara kwanciya, bacci na neman kwashe ta. Knocking aka yi, da sauri ta buɗe ido, Samir ne yana sanye da jallabiya fara, da alamu daga masallaci yake. Tashi ta yi a hankali ta zauna tana wasa da yatsunta. A hankali ya ce, "Cramp din ya daina?" Girgiza mai kai ta a hankali ta ce, "Yana yi sosai. Please ka kira mommy na ta bani maganin da take bani." Kasa karasa maganar ta yi ganin mugun kallon da ya mata, ta saukar da kanta ƙasa. Juyawa yayi ya fita, hakan yasa ta koma kan gado ta kwanta ta kasa bacci, ta rasa me ke mata daɗi. Ita kaɗai she feels idan da za ta sami yabon nan ta sha all this tsoro, baƙin ciki da nauyi da zuciyarta ke mata zai tafi. Ta tashi gobe da farin ciki. Filo ta riƙe gamgam tana kallon ƙofa har 12 na dare ta kasa bacci. A hankali ta saki filon ta tashi ta buɗe ƙofa. A hankali ta fito. Falon duhu har ya kashe wuta da hasken ɗakin ta. Ta ƙarasa har gaban ɗakin shi. Ta sa hannu ta buɗe ƙofa ta shiga ciki, ta mayar da ƙofar ta rufe. Ta tsaya a wajen ta sakin mai kuka dan ta rasa yadda za ta yi. Ita ta kasa bacci ita kaɗai. Kunna bedside lamp ne ɗakin ya haske. Yana kwance ya lulluɓa da bargo, babu riga a jikin shi. Kallon ta yayi bai ce mata komai ba. Saukar da kanta ƙasa ta ci gaba da kuka a tsaye. Cikin kuka ta ce, "Ni na kasa bacci. I'm scared." Wani mugun kallo ya mata, sai kuma limshe idon shi, ya ɗaura hannun shi akan goshin shi. Ya ce, "To sai ki zo ki kwanta." Da asuba shi ya fara buɗe ido, yanda ya ga irin mata gabaki ɗaya sai ya ji tsoro kamar wata 'yar jaririyan shi. Da sauri ya sake ta ya koma baya. Tashi ya ba tare da ya kalle ta bai wuce ya shiga bathroom, wanka ya shirya ya wuce. Sannan bata sallah yasa bai tada ta ba. Sai da gari ya ɗan haske ya dawo, har lokacin bacci take. Girgiza kai yayi kawai sanin bata yi bacci da wuri ba. Ga uban kukan da ta dinga yi sai sa bata tashi da wuri ba. Shiryawa tsaf cikin sport wear sai fita morning jogging. Around 8 na safe Mommy ta fito a shirye tsaf, riga da skirt ta saka na kanti, sannan ta ɗauko wani after dress ta saka tare da saka boturan gabaki ɗaya. Ba za ma ka gane me ta sa a ciki ba. Ta ɗauko wani milk color babban gyale ta yafa. Abba ta samu a falo da yaron yana shan lifti a cup. Bai riga ya shirya ba don yau yana so zai je aiki. Ganin ta shirya yasa Abba ya ce, "Wife, ba dai gidan Samir zaki this early morning ba?" Ɗan kallon haushi Mami ta mai ta ce, "Sai ka ce wata mara hankali. Salon zani, ka san layi ake ma mata, daga nan kuma zan wuce gidan babban aminiyata Bara'atu, sai na ɗauke ta mu tafi gidan Rahima tare." A hankali Abba ya ce, Okay, tom shikenan, a gaida ta in kin je." Bata amsa shi ba, ta hanyar kicin inda yaran ke girki. Hannu ta miƙa ma Zina ta ce, "Ke bani santana ledan nan." Farar leda Zina ta miƙa mata tana kallon fuskan maman nata. Ta ce, "Mommy, wai menene ke damun ki? Baki da lafiya ne? You look somehow. Kuma idanunki sun ɗan yi ja, sun kumbura kamar wacce ta sha kuka." Dan taɓa idanun Mommy ta yi cikin wayan cewa ta ce, "Ƙwaro ya shigar mini ido. Kar ku riƙe ni da surutu, I'm coming." Sai magana tana buɗe store ta shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Gaban jarkan manjan su ta je ta buɗe ta tulli a leda, sannan ta kulle ledan, ta buɗe handbag ɗinta ta jefa. Ta fito tana ma yaran da suke binta da kallo murmushi. Ta ce, "Bye girls, a yi girki mai daɗi." Fitowa ta yi, Abba ya fito falo, da alamu ya shiga ciki ya je wanka. Halan fita ta yi ta shiga motar ta ta ja ta bar gidan. Tun jiya ta tambayi Siddiqa address ɗin gidan, ta sake tambayan Bala direba, sannan ta tambayi Abba hanyar gidan Samir. Ta ɗauka har ƙofar gidan shi ta yi horn. Soja ya fito ya ce, "Good morning, madam. Please, who are you? Oga bai sanar da mu zuwanki ba." Ɗaure fuska ta yi ta ce, Ɗaure fuska ta yi ta ce, "I'm his in-law, his wife mother. Will you open the gate for me? Ko sai na saka ya kore ku, you lose your job." Da sauri ya koma suka buɗe mata gate ɗin ta shiga cikin gidan. Kashe motar ta yi ta cire after dress ɗin ya rage daga ita sai riga da skirt ɗin kantin. Rigan open neck ne sosai, ya bayyanar da ƙirjinta kana gani. Fitowa ta yi ta yafa mayafi da kyau, sannan ta ɗau jakanta tana bin gidan da ko na shugaban ƙasa sai haka da kallo. Ta yi flat ɗin buɗe ƙofa ta yi tsaye ta shiga daidai lokacin Rahima ta fito daga ɗakin Samir tana hamma. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta ɗan ƙarasa wajen sai dan ganin waye. Ganin Momi ce ta ci uban gayu ta riƙe handbag ya sa ta wani irin ihu. "Momi na!" Da sauri Momi ita ma ta ɗago kanta. Da wani irin gudu da kuka sosai Rahima ta shiga saukowa daga benen ta faɗa jikin Momi ta saki kuka sosai. Ƙanƙame ta Momi ta tana ji kamar ta kashe ta tsabagen tsana ta ɗaure ta ce, "I'm here, mama, mamanki is here, cry no more, I miss you too." Okay autana, stop crying yanzu ko na koma. Da sauri ta haɗiye kukan ta ɗago kanta. Mami ta ce, "Ina Samir?" A hankali ta ce, "Baya nan, ya je masallaci." Da sauri Mami ta ce, "Mu je ɗakin ki." Sama suka yi. Mami Sai bin ko ina da kallo take har zuwa ɗakin Rahima suka zauna akan gado. Da sauri Momi ta buɗe jakan ta ce, "Na san an cutar min da ke, ga kinan dukka kin rame kamar mai cutar AIDS. You look sad, you look lonely. Kamar zan miki kuka haka nake ji Rahima na. Duk kin fiye ɗaga hayyacin ki, kin lalace. Na taho miki da abokinki, ɓoye an jima da daddare ki sha, kin ji?" Wani irin washe mata baki Rahima ta ce, "I love you, Mommy." Ciro mata kwalabai har da sabbai wanda ba ma ta san na me ba. Mommy ta yi dan an ɗage fefa ɗin jikin kwalban guda biyar ce ta ce, "Ga su nan, je ki ɓoye, mix mix ne masu kyau, su ake ce ma DD device driver kenan. Haɗin presenti almost 150,000 kike gani a nan." Da sauri Rahima ta karɓa ta wajen akwatin ta za ta ɓoye ciki. Momi ta ce, "A asasa a ƙarƙashin gado, a nan zaki ɓoye." Da sauri ta da ta ɓoye a ƙarƙashin gado ta fito. Momi ta bi ta da kallo ta ce, "In ce bai miki komai ba ko?" Girgiza mata kai ta ce, "A'a, kawai masifa yake min." Momi da sauri Momi ta ce, "Ba wannan ba, ba an faɗa muku a Islamiyya ana saduwa tsakanin miji da mata ba? Shi nake nufi." Wani irin kunya Rahima ta je ta girgiza kai ta ce, "A'a Momi." Washe baki Momi ta ce, "Good, karki bari ko da wasa ya miki wani abu, karki yadda. Kin ga Samir ɗin nan tsoho ne, babu kan labarin shi da ban ji ba. Ƙanjamau yake da shi, karki yadda ya zuba miki. Zan san yadda zan raba auren ku, ki dawo hannuna, ko da zan bar gidan babanki ne. Ke ce rayuwa ta Rahima. Rahima na, ba zan taɓa yadda a cutar min da ke ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare." Rungume ta Rahima ta har wani ajiyan zuciya take saukewa ganin Momi kusa da ita. Tana jin wani irin nutsuwa na shiganta. There is no one like mother. A hankali ta ce, "I love you, Mommy." Da sauri Momi ta ce, "I love you too, autana." Gyalen ta cire ta tura cikin jakan tana ma Rahima fira, tana ɗaukan manjan ta sa a tsakiyar gyalen ta fasa a tsakiya, sannan ta ciro hannunta tana mata hira ta ce, "Da ƙyar babanki ya bari na zo. Na ce mai sai na zo na duba gidanki, abin da babu na sani dan a kawo miki, sannan in ƙara gyara miki gidan. Dan baki saba aikin wahala ba. Bari ki gani yafi gyalena na je na duba ɗakunan kafin mijin ke shigo." Ƙaran buɗe ƙofa da Rahima ta je sa ta ce, "Gashi nan ya ma dawo, na ji ya buɗe ɗakin shi." Zaro gyalen Momi ta daidai da ya kaca-kaca ta manja ta ce, "Subhanallah, na manta akwai manja a jakana ya fashe. Karɓa auta, je ki bucket wanke da omo tatas har manjan ya fita, in ba haka ba ban da gyalen da zan yafa na tafi gida. Yi sauri ki ɗau omo." Karɓan gyalen ta yi tana kallo ta ce, "Gashin milk color." Bayan ta za ta shiga da sauri Momi ta ce, "A bayi na ce ki wanke." Yayi zama Momi kai ta yi ta ce, "Waya omon zan ɗauka." Momi na ɗauko omo ta yi da bucket. Momi ita ma ta tashi ta ce, "Bari na je na fara miki gyaran, make sure ya fita." To Momi ta faɗi tana yin hanyar stairs. Ita kuma Momi ta buɗe ɗakin kusa da nata ba tare da ta shiga ba, ta tsaya tana kallon ɗakin sai da ta gama Rahima ta sauka ga baki ɗaya, sannan ta hanyar ɗakin da ranta kawai ya bata ɗakin Samir ne. From yanayin position ɗin ɗakin ta gane nan ne Mr. Bedroom. Kamar ana hankaɗa ta ta ƙarasa bakin ƙofa. Kallon jikinta ta yi sannan ta ƙara jan rigar ta ƙasa don ya bayyana ƙirjinta da kyau. Ta wani gyaggyara kafin ta tura ƙofan ba sallama ta shiga. Da sauri Samir da ke zaune bakin gado yana goge zufa da tawul ya ƙaraso. Ita kuma Momi ta buɗe ɗakin kusa da nata. Ba tare da ta shiga ba ta tsaya tana kallon ɗakin sai da ta gama, sai da ta ga Rahima ta sauka ga baki ɗaya, sannan sai hanyar ɗakin da ranta kawai ya bata ɗakin Samir ne. From yanayin position ɗin ɗakin ta gane nan ne master room ɗin. Kamar ana hankaɗa ta ta ƙarasa bakin ƙofar. Kallon jikinta ta yi sannan ta ƙara jan rigar ta ƙasa don ya bayyana ƙirjinta da kyau. Ta wani gyaggyara kafin ta tura ƙofar ba sallama ta shiga. Da sauri Samir da ke zaune bakin gado yana goge zufa da tawul ya ɗago kai, hannun shi da ya rikiɗe bottle water, daga shi sai gajeren wando exercise ɗin da ya tsaya mai a gwiwa. Ya cire rigar sport ɗin mai kama da singlet saboda uban zufan da yake haɗawa don yayi gudu sosai, ya ajiye a gefen shi. Kan gadon ya zauna yana shan ruwa yana goge jikin shi da tawul ɗin. Ganin Momi ta faɗo mai ɗaki yasa ya miƙe tsaye da sauri tare da ɗaukar rigan shi zai saka. A dan kunyace da sauri Momi da ke mai wani mayin kallo ta ce, "No, no, no, ba sai ka wani mai da rigan ka ba. Sorry na faɗo ba sallama. Dama na zo na ce ma ka dawo, ba za ka iya zuwa ka gaida ni ba. And I'm sure ka ga mota na a park a tsakar gida, ko kuma uban sojojin nan da ka zuba sai ka ce nan ɗin gidan gwamna ne, ba su faɗa ma na zo ba." Ta yi magana tana bin flat cikin shi da six packs ɗin shi da suka fito da kallon don zuwa sexy V-lines ɗin shi da wandon ya ɗan sauka ƙasa.
Kaɗan numfashinta na barazanar barin ƙirjinta. Da sauri saka rigan shi ya ɗan ƙaƙalo mata murmushi dan ya tsane ta yanzu saboda labarin Rahima ta bashi. Ya ce, "Ina kwana, mama?" Wani iri take ji in Samir ya kira ta mama, sai ta ga kamar rainin wayo ne abin babba da shi yana wani kiranta mama wannan tuzurin. Bin jikin shi kawai take da kallo, barin ma muscle ɗin shi, she is favorite losing it. Dan guy ɗin nan ba za ta yi ƙarya ba, Allah ya halicce shi da kyau. Ba da dan kar sai saboda da sai ta ce Allah takes time in designing Samir, he is a well made. Kamar shi ya kan shi. Kamar ta wani tsalle ta ne jikin shi take ji. Ba ta jin yau za ta iya daurewa ba. Dole ma ta fito mai baro-baro ne dan yana wani mata kamar bai san kan harkan ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.